Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake saduwa a cikin wannan lokaci. Muna maraba da zuwa taskar Gidan Editing TV, ma'ana tashar Gidan Editing TV da ke kan YouTube channel. A tasha ce da ke ƙoƙarin kawo muku abubuwan faɗakarwa da kuma labaru da dai duk abin da yake faruwa. Insha Allah wannan tasha tana ƙoƙarin kawo muku shi domin sanin me ake ciki. A kwanan nan dai an faɗa wani maganganun cewa shahararren ɗan wasan barkwancin nan wato Kamal Aboki, to ana ta batun rasuwansa dai. To wannan batu dai da gaske ne, domin haka ne abun ya faru. Ya yi tafiya ne daga Kano zuwa hanyarsa ta Maiduguri, ya yi asidin, Allah ya karɓi rayuwarsa. Sai dai mai addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma idan tamu ta zo, Allah ya samu cika da imani. To duba da wannan abun da ya faru, malamai sun yi ca a kai da kuma mutane dai ana ta cece kuce dai, duk da ma shi mamacin ba haka yake buƙata ba. Abin da yake buƙata kawai addu'a ne daga bakin mutane. Mu dai ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. Mu ma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Ba dai a tsaya a ta cece kuce da wasu maganganu a kansa ba. Addu'ar mu da muke duniyan, addu'ar mu yake buƙata. Saboda haka addu'a za mu ta masa, mu ma ya mu fatan Allah ya sa mu cika da imani, domin shi ɗan adam bai san ƙarshensa ba, sannan kuma kowa bai san mutuwansa ba. Misali ga irin shi ya tashi ne zai yi tafiya, yanzu inda ya san tafiyan nan da zai yi ba zai isa ba, ko kuma ita ce ta ƙarshen rayuwarsa, to ai bai fita ya yi tafiyan ba. To ka gani ɗan adam muna tafiya ne a cikin hatsari, ba mu san ƙarshen rayuwarmu ba. Saboda haka addu'a ya kamata muna yi wa Kamal Baba, duk da ma ana mai kyakkyawan zato, to Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa. Mun gode, barka da zuwa. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin kawo.